بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Sura ta gaba tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ana kiranta suratul Masad. Sura ce Makkiya, ita ce sura ta 111. Ayoyin ta guda biyar ne. Tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Ko wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min Masad. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi da Abbas, Allah ya kare da gare shi, lokacin da Allah ya saukar da wa anzir ashiratakal aqrabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gargaɗi dangin ga makusanta, sai manzon Allah ya kira ya dangin sa makusanta gaba ɗayan su suka taru, hatta sa'a da Safa, ya hau dutsen Safa, su kuma suna kafa. Fa haka fa sai kira yake ya sabaha, fa qalu man hada? Lokacin da ya amfani da wannan kalmar ya sabaha, suka ce waye wannan kira? Suka je suka taru, da sama ilayhi. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake: ara'aytum in akbartukum anna qawlan takhruju min safahi hadha al-jabal akuntum musaddiqi? Ku ba mu labari. Idan na ba ku labarin cewa ga waɗansu mahawa dawaki nan a bayan dutsen nan, kaga su yana saman dutsen zai iya gani yana kai, amma su suna baya ba za su gani ba. Ga waɗansu mahawa dawaki nan za su kawo muku hari, in na ba ku wannan labarin za ku gaskata ni? Yake da su haka. Suka ce ma jarrabna alayka kadiban, ai ba mu taɓa ganin ƙarya ta tsere kai ba, me zai hana mu gaskata ka? Ba yadda za a yi mu kare ka, za mu gaskata ka. Kana sai manzon Allah ce fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. To ni mai gargaɗi ne a gare ku, Allah ya turo ni tun kafin azaba mai tsanani ta zo. Qala Abu Lahab, Abu Lahab na cikin tawaga sai ya tashi yake tabban laka ma jama'atuna illa li hada. Tabban laka, hasara ta tabbata gare ka, halaka ta tabbata gare ka, ma jama'atuna illa, yanzu da ma dan wannan kai ka tara mu. Sai kawai ya tafi ka. Kuma qala sai ta je tafi. Fa nazalat, ya Allah ya saukar da tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Idan an ce tabba ma bi kenan mudari yatibbu, masdarin kalmar at-tabab ko at-takbir, wa mazaduhum غير تثبيت, وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. An gane ko at-tababu to at-tababu ala rabbi yana nufin al-hala halaka ko al-khusran hasara. An gane ko tabbat yada abi lahab, hannayen Abu Lahab sun yi hasara ko hannayen Abu Lahab sun tabe, wa tabba shi kansa ya tabe ko shi kansa ya yi hasara. To kaga tabbat yada abi lahab, Larabawa sukan jingina hannaye amma suna nufin gangan jiki gaba ɗaya. Allah ya zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Qaddamat yadaka ma'ana abin da kai kai da kanka, saboda hannaye suna da tasiri wajen bayarwa ko karɓa, bayar da abu na zalunci ko kuma abu wanda yake da na adalci, karɓar abu na zalunci ko abu na adalci ko ba haka ba, ko ba aka ce zalika bima qaddamat yadaka, amma ana nufin dukkan jikin dan adam. To da aka ce tabbata da abi lahab wa tabba, in mun yi wannan fasaran ya zanto kalmar wa tabba me kuke nuna wa? Ba wai ma'anarta ba, ma'anarta kan ana riga na faɗa mana, yanzu in na tambaye ku ba ai sai zama gwarin ku kenan. Yau shi ne dama muke so yanzu ku ce tauhidi, in ce ba tauhidi ba ne ba. Tunda an ce ya da Abi Lahab ba gaban sai sai kenan wa tabba ya zama tauhidi kenan, suka ce a'a. Jumlar tabbat ya da Abi Lahab suka ce jumla ce du'a'iyya, wa tabba jumla ce khabariyya.
Wato da aka ce tabbat yada Abi Lahab, Allah ya tabar da Abu Lahab, addu'a ce. Kai hasara dai ta tabbata ga Abu Lahab wa tabba, kuma ma ya tabe kai. Wato jumla ta farko ne take du'a'iyya, addu'a ce. Jumla ta biyu fa khabariya. To wannan ya fi, domin idan ka ba da wannan ma'anar sai zan ta ta'kid ne, wanda at-ta'kid aula min at-tawkid. Amma in ka ɗauka jumla ta farko khabariya ko ta biyu khabariya, ya zanto jumla ta farko mu'akkada, wannan ko mu'akkada, ya zama tawkid kenan, wanda at-ta'kid aula min at-tawkid. Tabbat yada Abi Lahab wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa da abin da ya tara ba zai wadatar da shi komai ba ranar tashin kiyama. Sayasla naran, yasla, sayasla naran, da sannan zai shiga wuta. Za ta lahab, ma'abuciyan harshe, harshen da yake mai kuna mai zafi. Akan ce lahab bi fatihil ha, akan ce lahab bi iskanil ha. Ha ɗin nan ko kai mata fataha ko kai mata iskani. Lahab, lahab. Ina fatan kun fahimta. Qira'a biyu kuma ta tabbata da shi. Akwai qira'a a shari'a wadda ta tabbata da ni. Wa imra'atuhu hammalatul hatab, da matarsa da ake kira hammalatul hatab. Wato hammalatul hatab, wadanda suka ce a nan siffa ce ta abin da take yi a nan gidan duniya. Hammalatul hatab mai ɗauke da kiraren wuta. To larabawa sukan ce da mutum mai ɗauke da kiraren wuta in mutum ya zanto magulmaci ne, mai ɗaukan zance daga nan wurin ya kai nan don ya haɗa mutane husuma. Kaga daidai yake da mai tayar da gobara a gari. Yadda mutum idan riƙe kan itacen wuta ya ɗogaro, ya je ya sa a wannan birnin, ya sa a wannan danga ɗin, ya sa a jikin wannan, ba sai ya kona gari ba. To haka magulmaci mai yawo da wutar baka, ya je sauran wannan, ya je falon wannan, a yi hira da shi ya kwashe zance, ko kuma je falon wannan kuma ya faɗa masa. Ya je wurin aboki ya ɗauko ya faɗa aboki, ya je wurin ɗa ya kowa uba, ya ɗauki daga wajen uba kowa ɗa, ya ɗauka daga wajen mace kowa mijinta, ya ɗauka daga wajen kishiya zuwa wajen kishiya, ka ɗauka daga wajen ɗa zuwa, akwai wannan cikin maza, akwai wannan cikin mata. In namiji ne sai a ce masa hammalul hatab, in mace ce sai mu ce mata hammalatul hatab. Haka in malamai suka fassara. Wadanda suka ce a'a, ana nuna abin da za ta ɗauka na halin sakamakon ta na ranar tashin kiyama. Za ta kasance tana ɗauke da itace a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare. Dan suna cikin masu munin zance ga manzon Allah sallallahu har ma ita ba ta iya mata Muhammad, sai dai ce muzammam. Kaga Muhammad ba abin yabo ba kenan. Fa bil arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. To ita ba ta sai dai ce muzammam. Idan an ce muzammam abin zargi, sai ta ce muzammaman kalaina wa dinahu abaina, ko take cikin baitin waƙa ko rabin waƙa. Muzammaman abaina wa dinahu kalaina, ma'ana mun tsani Muhammad, mun tsani addinin sa, mun tsani muzammam abin zargi. Sai manzo Allah ce Allah ya kare mun zage shi. Suna na Muhammad, a maimakon su kama sunan Muhammad su zaga, sai su zagi wani mai suna Muzammam wanda ba ni ba ne. Su ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Fi jidiha hablum min Masad, habl wato wuyan ta kenan. Akwai hablum min Masad, igiya min masadin ta kaba, don kaba wanda ake fuskawa ko tamka ta dabino, wato wanda ganyen dabino ke jiki, wanda shine Masad a larabci. To amma nan Masad din da ake magana wato a cikin wutar jahannama ke za a mata abun ne da shi ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. Ya ta kai dai wannan na nuna sabuwar Abu Lahab. Kuma wato wannan na nuna addinin musulunci ba addini ba ne da kabilanci. Domin Abu Lahab yana cikin dangin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce an zura ake da fadal aqrabina, wato gargaɗi danginsa mafiya kusanci ma daga cikin dangin Abu Lahab na ciki. Amma ga aka saukar da sura ta cikin dangi, aka la'ance shi, aka kore shi daga ramar Ubangiji. Dangantaka da annabi ba ta masa amfani ba. Amma ga Bilal dan Afirka, bakin fata, soyayyen bawa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi, me kuke yi ne na jin sun ta kalman ka a gidan aljanna? Yake da Bilal. Kaga addinin musulunci ake da kabilanci ko babu wariyar launin fata. Don yaya aka yi aka kai Abu Lahab cikin wuta, ga shi da larabe farin fata, dangin gidan annabi, ba hasunan dangi a kai wuta, ko ba karifan dangi a kai wuta, amma ga wato ainihin Abin nan ga da suna Bilal dan Habasha, dan Afirka, bakin fata, manzon Allah ya masa albishir da gidan aljanna tun yana gare shi. Ina fata mun fahimta. Wato shi Bilal din, wato ƙarfin imanin sa, lokacin da ake kawo mutane a musu azaba, an halatta ma ya halatta mutum ya yi taqiya. In kafirai sun riƙa ta da faɗo wata kalma da za ta faranta musu rai, an yafe maka. Ko amma rubin ya ita suka rinka faɗa ta ƙyale. Allah ya saukar da man kafar billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma Bilal ma wannan rubutar ma ya ce ni ba zan karɓa ba, ko dukan sayyidina Abubakar.
Yana da wata wajen mahaifiyarsa yana da dangantaka da Annabi Dauda, ta wajen babansa kuma yana da dangantaka da Annabi Adamu. To mu ba waye ba da dangantaka da Annabi Adamu? Ina ba ta fahimta. Har Obasanjo da dangantaka da Annabi Adamu. Ba haka bai ba. Kowa a duniya da dangantaka, cikin nan duk suna dangantaka da Annabi Adamu. Wa amma wannan wata ni'ima ce da zai faɗa, shi kaɗai aka ba banda sauran. A gaskiya ka'idar musulunci shine ka yi aiki kar ka damu da dangantaka. An gane ko? Innamal fata man yaqulu ha ana za, laysa al fata man yaqulu kana abi. Jarumi shine wanda yake cewa ni, rago wanda yake cewa babana, kakana, ma'ana kai baka da matsayi kenan. Suka ce idza zakarta bi aba'in lahum sharafun kunna sadaqta walakin bi sama walad. In kai alfahari da iyaye kakanni masu matsayi, sai mu ce ƙwarai mun yadda suna da matsayin, amma wanda suka haifa din ba. Kawai dan babanka ya zama masa matsayi sai ka zama, kawai dan babanka ya yi shugaban kasa sai kai, kawai dan babanka ya yi sarki kai ma sai kai. Yau duka wanda babanka ya sarki ne ya sarauta, duka wanda babanka ya gwamna ne ya gwamna. To aka duka wanda babansa ya zama annabi shi kuma sai ya zama annabi shi ba. To balantana jika ba jika na a dan gidan yar da annabi ya haifa ba. Dan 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 san ne su can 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 an tafi can gurin wajen mata takala 15 ko 20. In ma ya tabbata a gaskiya ke. To amma su faye da awar saka kuma inda za ku ga gane ƙarya suke yi, in an ba su zakka sai su karɓa, ya an ba su sadaka sai su karɓa. Kuma zuriyar gidan annabi haramun ne su ci sadaka, duk jikan annabi haramun ne ya ci sadaka. Zakka wannan bil ijma', sadaka ta nafila ce waɗansu malamai suka cewa babu laifi su karɓa, amma ko ita ba su da hujja. Duka zakka dama ijma'i ne, iyalin gidan annabi dukkan jikan annabi haramun ne ya ci zakka, in ya karɓa to ya ci wuta balbal. To aiki ya samu kinna.